So tari za ki ga irin wayannan abubuwan sukan faruwa, amma yarinta ne wani lokacin da rashin kulawa, ko kuma idan idon ka ya riga ya rufe. Kamar ni da ke gani na haka, ni ma da ban kai wannan lokacin ba. Ba na manta shekarun baya, daddy ɗina ya tsaya a kaina sosai, ba abin da yake so ya gani irin ya ga na yi zurfi a ilimi.
Na tuna soyayyar da ke tsakanin ni, Abbana da matar babana. Duk da yake ni 'ya mace ce, na kasance duk abin da ɗa namiji zai yi masa, ni nake yi masa shi.
Me wankin bai zo da wuri ba.
To.
So na wanke motan, ga makulli.
Da kanki kika wanke mota?
Eh.
That's very good, Hajiya. Allah ya shi albarka. Madam.
Ka shirya?
Okay.
Bari na ɗauko maka hullanka.
That's very good.
Na sa maka ne?
That's very good. Take the tea first.
All right.
All right.
Perfect.
Okay.
Tun ya ishe ka ne?
No, I'm okay. I'm Sai na dawo office.
Okay. To, Allah ya bada sa'a.
Amin. Ina dalili? Me kike nema kika rasa, Hajiya? Da wani dalili zan dinga ɓata lokaci na ina kashe kuɗi na? Menene, me kika nema kika rasa dangane da makaranta? Kin sani ba abin da nake so irin karatu. To me zaki gaya min wanda zaki min wani fankama da shi? To me kike so miki? Musamman na ajiye direba dan ya dinga kai ki makaranta, na waran miki mota irin wanda kike so ake kai ki makaranta, nake baki duk wani abin da ake da buƙata a makaranta, nake baki wani abun ma da baya cikin abin da ake da buƙata a makaranta, kuma ki sa aljihunki ba dan komai ba dan ki karatu. Amma kuma sai a wayi gari grade ɗinki always yana falling down. Ko da yaushe grade ɗinki yana ƙasa, yana ƙasa. Why, Hajiya? Kuma ina bakin ƙoƙari na. To babu wani dalilin da zai sa ki ƙi yin karatu kuma in zauna da ke lafiya. Ban ga dalili ba. Hajiya, please, zan so ki fahimce ni. Na nuna miki abin da nake so a rayuwata. Na shaida miki ba ni da duk abin da yake haƙƙina kina bani a matsayin ki na 'yata. Amma karatu shine babban burina. Kuma akwai wani ambition a cikin raina wanda nake so ki yi ƙoƙari ki cika samun burina. Amma Hajiya, kullum sai grade ɗinki ne yake zama ƙasa-ƙasa. Bai kamata ba. Kuma kin sani duk duniyar nan ke kaɗai ce yadda na haifa. Duk wata basira da nake da ita da wani tunani na na in taimaki wani, babu ya tsaya a kanki. Ba ni da uwa, ba ni da uba.
Sannan na zauna zaman arziki da mahaifiyarki, na zauna zaman jin daɗi da alfahari da fankama da fangima da tunƙaho da uwarki. Amma abin takaici na, kin kasa yin karatun da za mu ci moriyar zaman da na yi da ita. Ki yi ƙoƙari ki cika min burina. In ba ki cika burina ba, zai cika min? Ko aikin soja da na yi da ƙuruciyata da ƙarfina, na gama ba da ƙarfina da gudunmawa duk da zan bayar a duniya. Na yi yanzu fa tattarawa na gefe guda na zira miki ido. Ke za ki gaje ni, ke za ki menene, duk abin da nake so in cika na abin da jinin mutum yake yi ke ce. Hajiya, na sa miki sunan mahaifiyata don ƙara ganin girmanki. A ƙarshe, ko akwai wani abu da yake damun ki ne a rai wanda ni ban sani ba? In akwai wani abin da yake damun ki, Allah yi min bayani.
Daddy.
Yawwa. Sannu Daddy. Allah ya ƙara sauƙi. Yanzu na ji daɗi. Zan iya zuwa in je in kwanta.
Gaskiya ne. Za ki iya tafiya ki kwanta. Hajiya.
Na'am.
Zo ma. Look. Hajiya. Ah, Karimatu ta yi min bayani dangane da duk abin da kike ciki. To ban hana ki ba. Kuma in akwai wani mutum da yake son abin da kike so dangane da ci gabanki ko nasararki a duniya, to bayana ne. Kuma in akwai wata mota da nake tuƙawa, to ke ce man da take amfani, kuma ke ce sitiyarinta. Duk abin da nake so in ce shine, yanzu matsalarki ba ta aure ba ce. Ni burina a cikin raina, ina son 'yata ta zama cikakkiyar likita. Farko dai za ta zama mai mutunci a duk inda ta taka, kuma za ta zama mai karamci, kuma za ta fi ba wa al'ummar ta gudunmawa. Sannan idan kika zama likita, sai in kin zama ne zan warke daga ciwon da aka yi min, raunin da aka yi min a can baya. Sai kin zama likita zan warke. Haka Hajiya, wannan zance ba shi nake so ki lura da shi ba. Ba ki da abin yi da ya wuce karatu. Amma ban hana ki ba, amma dai kin ji babban burina. Kin ji? Ina roƙon Allah Ta'ala ya taimake ni, ya sanya ki zama farin ciki a rayuwata. Allah ya azurta ki da abokin zama na gari. Kuma abin da nake so ki zama, Allah ya yarda ki zama. Babu shakka Allah ya sanya ki kin zama sanyin idaniyata. Cikin halittar da Allah ya halitta a duniya, kina ɗaya daga cikin halittun da in na kalla zan ji daɗi, hankali na ya kwanta. Allah ya miki albarka. Tashi je ki.
Sai da safe.
A cikin wannan halin shine na haɗu da Nura, Nura Sharif. Daga nan sai abubuwa suka canja.
Samira, lafiya na ganki haka duk ranki a ɓace? Gaya min ƙawata, me ya faru? Yau baki je lakcan ba?
Ba na ji zan je.
Lafiya dai ko?
Kawai tambaya ma ne in ce na ki aka ce min kina hostel, kawai sai na ce bara in shigo ciki.
Ƙawata, gaya mun. Me ya faru?
Ba akwai labarin da nake baki ba.
Na me ba?
Labarin da nake gaya miki cewa na haɗu da
Ƙawata, to shi da kike wani ɓaɓɓata rai.
Ba haka ba ne ba. Ni duk sanda ya zo gurina maganan aure yake yi. Aure yake so mu yi da shi.
Ƙawata, wannan abun alheri, abun farin ciki ya same ki?
Ba haka ba ne, ke baki san matsalar dad ɗinmu ba ne ba. Ban san da yaya zan yi in tunkari Daddy da wannan maganar ba. Ke ma kin san halin shi, in yi karatu, in yi karatu, in yi karatu kawai.
Ke kwantar da hankali, wannan abun alheri, abun farin ciki da ya same ki, ai farin ciki zaki. Yo ni in ni na samu wannan ai gara wasai. Ni da nake neman auren ido rufe, mu yanzu da muke jami'an nan muke zaune a nan, ai kallon karuwai ake mana. Idan ka gama karatun ka haɗa takardun ka tafi, sai rasa mijin aure kake, duk wanda zai zo ya neme ka ya aure ka sai ka ji ana karuwa ce. Ke da kika samu wannan dama ki amfani da daman ki, kada ki kuskura daman nan ta kubuce maki ƙawata. Yanzu dai tashi mu je hostel.
Tun jiya zan yi da dare.
Kin ga ƙawata, kar ki damu kanki. Yanzu dai tashi mu je lecture hall. Tashi, tashi ƙawata.
Ni ce zan ce ma wa Daddy.
In muka je can za mu ƙarasa zancen ni da ke. Kin ji? Wannan mu da muke son mu ragargaji biki.
Haɗuwata da Nura, na shiga cikin ruɗani da firgita.
Anti?
Ɗan lele.
Anti.
Ya aka yi ne?
Wallahi dama jira nake ki fito.
Allah dai sa lafiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Anti, akwai matsalan da yake damuna wallahi. Kuma ke kaɗai ne zaki min solving ɗin shi. Zancen kin san halin dai Daddy akan maganan nan nashi. Gashi yanzu Nura ya ƙara yi min magana a kai. Kin gani kuma ni ban san ya zan yi ba. Ke kaɗai ce za ki taimaka.
Ranke ɗaya, kin fito?
Gambo?
Na?
Ya aiki?
Aiki alhamdulillah. To ranke ɗaya, ko ke ma ɗan kawo miki ne?
Ah, zan sha ba.
Ya yi sanyi fa.
Na gode.
To shi kenan. Hajiya, hajiya, ya karatu? To madalla.
Taimaka zaki da Allah ki mishi magana. Ga abin nan ba.
Hajiya, ke ma kin san halin Janara baban naki.
Ba dan Allah anti. Duk sojan Daddy a gurin ki fashi fa ba komai fa ba ne ba.
Wa ya gaya miki haka?
Wallahi.
To yanzu kar ki ji komai. Zan ƙoƙarta zan mai magana.
Yawwa.
Kuma duk abin da ya ce, I will let you know.
Thank you.
To ya Nura yake?
Lafiya.
Bayan haka ma, na tsorata saboda tunanin ya Abbana zai karɓi wannan magana.
Janara, wai me ke faruwa ne? Ni fa na lura kwanan nan ne kullum ka dawo ka zauna shiru kai kaɗai baka magana. Me yake faruwa ne da ba za ka gaya min ba?
Wato ba abin da yake damuna ta yarinyar nan da ne. Hajiya, a cikin gidan nan walwala ta yi mata ƙaranci. Farin ciki ya rabu da jikinta. Kuzarinta ya karanta.
Kai kawanta a cikin tsakar gida ko a cikin gida babu shi ma ya gaba ɗaya. Bakin cikinta ya yawaita. Shiru da komawa gefe guda su ne abubuwan da kowa ya santa da shi a ɗan wannan lokacin. Well, na yi tunani, iya tunani na, ban gane dalilin haka ba. Kuma karatun ma da nake so ta yi sai na gaya tana daɗa nisa da shi, don nazarin da takan yi ta daina. In ta buɗe sai in ga tayar ta aje, kuma ba ta isasshen bacci, na gane haka. To ban sani ba ko ke a matsayinki na ya mace, dan an ce mai kantu ya fi kowa sanin darajar riɗi. To ko kin fahimci wani abu?
To, gaskiya ne General, duk abin da ka faɗa. Amma ni ina ganin ba fa tabbas ba ne. Amma ina ganin maganan yaron na Nura ne ke damunta. Shi wannan yaron da ya ce zai aure ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sani. Kina da yaƙinin wannan magana ita ce?
Shi ne ina ganin.
Sai ta zo.
Hajiya? Hajiya? Zo ga babanki yana kiranki.
Okay.
Hajiya. Hajiya. Ba ki da wani, ba ki a cikin walwala, kuma na ga kina cikin damuwa. To shine na ce ban sani ba ko wani abu ne yake damun ki a matsayin mu na iyayenki da baki da kamar mu. Na ce bari a kira min ke in ji ko wani abu ne yake damun ki, Hajiya.
Ba komai.
Look, Hajiya, in akwai wata damuwa ko wani abu da ya dame ki ko kike son sa ko ba kya son sa, ya kamata ki gaya min sai in ƙoƙari wanda yake so in kawo miki shi, wanda ba kya so in kore miki shi, yawwa sun ki zauna lafiya da shi nake so.
Ki gaya masa fa inda wani abu.
Babu. Okay. Dama zato na ko maganar yaron nan Nura tana cikin ranki har yanzu. Idan ita ce to kuma ko kina son a yi maganar Nura nan ne? Tantiri. Ya alawi ne. A zancen Nura na ce kina son a dawo a yi ta? A sukutu rida. Abin da za a yi, ki ce ina neman sa. Amma look, ni ba yaro ba ne. Ba zan magana biyu ba. Sannan ba zan miƙa wuya ga mutumin da ban yadda da shi ba in ya riƙe wuƙa.
Kaga har dariya take yi.
To ai abin dariya ne, ke ma ba ga ki ba.
To tashi mu je ciki. Kaga har wani dariya take yi.
Nura ya zo ya ga Abbana, amma
Wani lokacin
Allah bai san da aiki.
Malam Gambo.
Allah taimake ka.
Allah ya da bai bayan tsimma ga laushi ga
Wa da la godiya nake. Hajjaju. Ya karatu? To madalla. Yawwa. Yallaɓai, barka dai.
Yawa, baka.
Ina tuni fa.
To.
Yawwa. To godiya nake.
Yawwa, abincin nan naka ya daɗi.
To na gode, Hajja.
Karimi.
Na'am.
Na gama yanke hukunci dangane da magana nan ta Nura. Bincike ya nuna dai kawai ma dai ga yadda yaron yake, saboda haka na yanke hukunci ba zan bashi ba.
Amma Janara, ka san halin yaron nan, ka yi harkoki da dama da shi. Baka taba zuwa yau ka ce min wai wannan yaron yayi kaza yayi kaza ba. Ya za a yi a ce kayan ka irin wannan hukunci?
Well, ba sanin mutum a kasuwa daban, sanin halinsa a gidansa daban. Haka kullum in za ka yi aure ko aurarwa sai ka yi bincike. Yaron nan na lura ba shi da wani tsayayye mai gaya masa ya ce. Abubuwa biyu ne tsinkaye. Bayan wannan kuma ɗan mace ne, sabon kuɗi ne, yana da sabon samun kuɗi. Duk abin da ya ce da 'yan uwan nan nasa ko mahaifiyarsa yadda suke yi, ba sa saba masa. To mutumin da yake sabon samun kuɗi to haɗari ne. Ga ƙuruciya ga sabon samun kuɗi, to haɗari ne, sai kana bin sa a sannu. Da haka waɗannan dalilai suna kalla na gabe ka cancancin ɗauki ta in ba shi ba.
To Janara, a dai sake dubi.
To.
A sake dubi don Allah.
Na ga abin da zan duba. Ai na duba. Babban abin da zan nake la'akari da shi shine aure wani abu ne da ake yin sa na har abada.
Haka.
Kuma idan ka auri ya mace, ko shakka ba na yi, sai ta haifa maka mai halin ubanta. In ka aurar da ƴarka ga wani, sai ta samu ta haifi mutumin da yake da halin uban mijin. To ni ba na shakkar ta je ta haifi mutum irina ko a ina ne, amma wanda za ta haifa uban mijinta ko irin mijinta, to sai na kula. Yana daga cikin sharaɗin aure, budurwa ka nema mata mutumin da ya dace. Yawwa.
Ka dai sake dubawa, Janara. Ka dai sake dubawa don Allah don Allah.
Okay.
Karatu ake, Janara? Dama na zo ne in ɗan yi cifin wani advice. Ana son yadda kake mun magana a gaban yarinyar nan. Bai kamata ba. Janara, ya kamata a ce ka sassauto a cikin wannan al'amarin. In kana da maganan da za ka yi da ni, ka kira ni mu je ɗaki mu yi magana, sannan mu nemi way forward. Ba wai ka zauna a gaban yarinyar nan ka faɗa ɗan abin da ka ga dama ba.
Well, Karima, thank you very much for advising me. Ina so ki lura da wani abu guda ɗaya. Kin ganni nan? Soja ne ni cikakke. Bar ganin na zama retired, but still soja ne. Kuma na ga abubuwa iri-iri. Na kama, an kama ni. An harba, na harba. Saboda haka ba na tsammanin ‘yata za ta zo kuma a ƙarshen rayuwa ta ci ni da yaƙi. Ba na tsammanin haka.
Amma Janara, kai baka tunanin, baka ganin halin da yarinyar nan take ciki? Baka tausaya mata?
Look, ba magana ce ta halin da take ciki ba. Ki dura akan wannan issue din da ai na yadda. Ni da na aminta da haka. But now, na gano akwai haɗari. Ba za a yi ba. And that's the end of it. Ba na son wata magana. Anything abin da ya shafi wannan ba na buƙata. Understand? Eh?
Yes, sir.
Dalilin ƙiyayyar da Abbana ya nuna wa Nura a wannan lokacin shi ne ya sa soyayyar Nura ta yi ta ƙaruwa a cikin zuciyata.
Hello. Lafiya ƙalau. Ƙofar gida. Ka san dai Daddy ya hana ni fita ko? Ni ma ina son ganin ka. To, kana ƙofar gida? To, bara in gani. Ba komai, bara ina zuwa.
Hajjaji, ina fatan ba abin da zuciyata take min zargi shi kike ƙoƙarin aikatawa ba. Ina son ki san cewa ni soja ne. A gurina, dokar duk na gaba da ni to ya zama lalle na bi ta, kuma ya zama lalle na ga na gudanar da ita. Idan har na gaba da ni ya bani doka, to dole na yi ta, ba sanayya ba kuma tausayi. Hajjaju, ina son ki zama yarinyar kirki kamar yadda mahaifinki yake buƙatar da ki zama. Inda ni ne ki, zan yi ƙoƙari na ga na koma cikin ɗaki na zauna ba tare da na yi wani abu da zai tada hankali ba. Domin a halin yanzu tsakanina da ke komai zai iya faruwa domin aiki na nake.
Shigowar Nura rayuwata ya gina katanga tsakanin ni da Abbana har ya daina mun magana. Ana cikin wannan halin shine Abbana ya kira na.
Hajiya. A lokaci yayi da zan saki Ja in ja da yake faruwa a cikin iyalina. Ni na tashi a cikin soja. Hasali ma dai ban zauna cikin al'ummata ba. Yawo nake daga wannan bataliya to wannan bataliya, daga wannan gari zuwa wannan gari, daga wannan jiha zuwa wannan jiha. Kwasa-kwasan duk da na yi ma ba a ƙasar nan na yi su ba. Wani gurin ma a ruwa za ka je ka yi, wani gurin kuma cikin ƙungiyoyin daji. So saboda haka ban zauna tare da abokai ko waɗansu mutane da za mu shaƙu da yawa da su ba. Don haka rayuwa ta zama daban da kowace irin rayuwa. Ina kulawa da ina za ni kuma in na je me zan yi. Saboda haka a hanya ba zan tsaya ba. Idan na je kuma abin da ya kai ni shi zan yi. Idan na gama, na san ina da wani program ɗin da ke biye da wannan. To tunda abu ya zama haka kuma murɗewar lamari ya taho, to ba na blaming ɗinki akan cewa ga waɗansu abubuwa da na ce baki ba. Saboda dai duk abin da zan yi, kin yi ƙoƙari kin bi ni, kin kula da kulawa iya bakin yi. Ki wanke min kaya, ki goge su, ki wanke mota ma, ki goge, ki yi wane ne, ki yi takalma na polish ɗinsu da kula da su duk ke ce, shirya su da abubuwa ke ce, littattafai na ke kike kula da ɗauko wannan kaza ka. Hasali ma littafin da ya kamata karanta ke kikan kawo ki ce ga littafi kaza. Haka na ga ƙoƙarin ki kuma ba zan kalle ki a wani abu daban ba illa ina miki fatan alkhairi. To maganar dai da tafi damun ki kuma ita da tafi damuna kuma ta kawo rikici a cikin wannan al'umma ita ce maganar Nura ko? To zancen Nura na aminta a je a yi, ba don an fi ƙarfi na ba, ba don ba zan iya ba, ba don na kasa rinjayar ku ba, ba kuma don kun rinjaye ni ba, don wannan iyali ya zauna lafiya, wannan al'umma ta zauna lafiya, kuma ina fatan alkhairi a cikin al'umma. Sai dai kawai ban samu cimma burina ba. Ƙudurin da na yi a kanki da burin da nake da shi game da ke bai cika ba. Sai dai ina roƙon Allah ta'ala ya kawo min wata makharaja ya kuma haƙurƙurtar da wannan zuciyar. Na yadda wani alƙalamin ƙudura ne ya shiga tsakani. Don haka na gode wa Allah kuma na mallaka, na miƙa lamari na gare shi. Amma ba yana nufin an rinjaye ni ba. A ƙarshe, ki je duk abin da kike ganin kina da buƙata gani da aurenki da Nura, to ki rubuto. Ko me wanda ya shafe ki da wanda ya shafe shi, ko me ki rubuto. Ni kuma zan rubuta waɗanda suka kamata a saya, suka kuma fi dacewa a saya. Sai in haɗa da wanda ke kika rubuto. Ba za ki rubuta in ki saye ba. Zan haɗa da wanda kika rubuto da wanda na rubuta, in haɗa in nemo in kawo in zube muku. Kuma duk abin da kuke so dangane da harkar ciye-ciye ko wane ne, shi ma na ɗauki nauyinsa. Rigunan duk da Nura zai sa a bikin, na ɗauki nauyinsu. Abin da za a kashe a bikin shi na ɓangarensa, na ɗauki nauyinsa. Hasali ma sadakinki ni zan ba shi kyauta ya zo ya biya. Amma ban gaya miki wannan dan ki kalli mijinki a ƙasƙanci ba. Abin da 'yata take so ne ni ma nake so. Gane? Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Is there any problem?
Bayan mun yi aure, sai na gane kuskure na na rashin bin maganar Abbana. In ya fita da safe, sai can cikin dare yake dawowa. Daga gaba ma sai ya shafe kwanaki ban sa shi a idona ba.
Hello?
Wai kana ina ne dan Allah har yanzu baka dawo ba? Ka san fa kai nake jira. Gobe, gaskiya ni ba zan iya jira sai gobe ba. Kaga, kawai ga ni zan je in hau taxi. In ya so idan ka taso ka zo ka ɗauke ni a library ko? To, shikenan.
Samira, tunda na shigo na miki maganganu amma kin mun shiru. Kin ƙi ki bani amsa. Kin ƙi ki ce i ko a'a. Idan wani abu ne yake damun ki, babu wanda ya fi cancanta da ki sanar da shi face ni a matsayin mijinki. Amma ba zan so na ganki kina cikin hali na takurwa, kina cikin fushi, zuciyarki na bugawa, kina neman ki zubar min da hawaye sakamakon ƙwalla da ya cika idanuwanki. Ki gaya min idan abin da zan iya miki magani ne, na yi miki magani. Idan wanda za mu taru ne mu tattauna mu nemo hanya mu tattauna da ni da ke. Amma ba na jin daɗi na ganki a haka.
Yanzu saboda Allah da Annabi, shikenan kai idan ka tashi ka fita ba za ka dawo cikin gidan nan da wuri ba sai dare ya raba. Saboda Allah ka duba ka ga gidan nan fa ni kaɗai ce a ciki. Ba motsin kowa. Kai shikenan in baka da lokacin dawowa, wani lokacin ma sai na yi bacci ban ma san ka dawo ba sai dai da asuba in ganka. Haba dan Allah dan Annabi.
Samira kenan. Ni kin ma bani dariya wallahi. Ai na ɗauka ma wani abu ne gagarumi ma yake so sa miki zuciya. To amma in dan wannan ne, a taƙaice dai an daina. Yanayin aiki ne ko kuma yanayin abubuwan da nake, ni kaina ba na so na rinƙa nisa ma da ke, ba ma maganar dawowa da daddare ba. Amma in sha Allahu, tun da ke na ga kin fi buƙatar daren, zan yi ƙoƙari in gyaggyara abubuwa ɗan yi kamar ɗan kwaskwarima na panel beating. Ya zama na cewa dare lokacin ki ne. Yayi?
To ai kai ma ka san cewa dare dama lokaci na ne. Da rana ai da haske gari ba tsoro, amma gidan nan ni kaɗai ai dole da daddaren buƙaci.
Ai abin da ya sa naka, kin san wasu matan haɗama ne da su ai. Su gaba ɗaya ba su ƙi ba ma awa 24 ka miƙa musu.
To ni ma ɗin ban ƙi ba, amma dai kawai dai.
To yanzu dai kin fi son daren? To shi kenan, dare mahutar bawa, na baki daren. Eh?
Na karɓa.
To masha.
Wanda ya fara ina ta jira ba a kawo abinci ba. Hajiya Karima? Hajiya Karima?
Na'am. Na'am, Janara.
Me ya kai ki ke kuma kicin?
Wani abinci nake ƙoƙarin haɗawa.
Ina shi wannan ɗin?
Na tura shi ya je ya taya Hajiya aiki. Ta ce jarabawansu ya kusa.
Gamban?
Eh to, Janara, ina wai da yake jarabawan ne nasu ya kusa, na ce je ya dinga taya ta aiki, ba ta da lokaci.
Kin yi kuskure. To ya za ki ɗauki ba tare da na sani ba kawai ki ɗauki kukuna ki je ki aika? To ya shi kiman a gara kenan aka bata shi? Ko ko me kike nufi?
Janara, kai haƙuri, ai gani ina aikin ku.
Look, you made a mistake.
I'm sorry, sir.
In na yi tunanin rayuwata a wannan lokacin, sai na yi da na sani. Ashe taurin kaina ya sa na auri ɗan fashi.